Tashar Kundin Shahara.
Asali asali.
Akwai wani karin magana da Hausawa suke cewa komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Sannan a wata maganar kuma suna cewa ƙarshen tika-tiki tik.
A zaman mu da juna don Allah kada mi saba.
To wannan dai shine makamancin abin da ya faru a cikin masana'antar Kannywood tsakanin jarumi Adam A. Zango da hukumar tace fina-finai wadda Ismail na Ba'afa Kallahu ke jagoranta.
Ya ku zo ahalina yau da ku nake fahari.
A kwanakin baya dai jarumi Adam A. Zango ya faɗa da bakinsa cewa shi ba ɗan Kannywood ba ne, wanda jarumin ya faɗi hakan a lokacin sakamakon wasu dalilai na matsin lamba.
Farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari.
Kuma Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin jaruman da suka bijiro dokokin hukumar tace fina-finan tare da wasu jaruman irin su Baban Chinedu, Mustapha na Buraska, Ibrahim Mai Shinku da dai sauransu.
Mi zama na amana, ni da ke da maɗanɗana.
To yanzu dai wani labari ya faru wanda ma iya kiransa mai daɗi, labarin kuma shine yadda muka samu tabbacin cewa jarumi Adam A. Zango yanzu ya haƙura, ya yi mubaya'a da hukumar tace fina-finai. Wato dai yanzu Adam A. Zango ya rajista da hukumar inda ya wallafa takardar rajistar akan shafinsa na Instagram.
Ka zan yi biyayya mai gida.
Wannan ita ce takardar rajistar, duk da dai jarumin bai saka hotonsa a kai ba, amma dai ya cike takardar kamar haka. Suna Adamu Abdullahi Zango, shekaru 34, ƙaramar hukuma Kaduna North, jiha Kaduna State, yare Hausa, ƙasa Najeriya, addini Islam. Bayan jarumin ya wallafa takardar sai kuma ya wani rubutu a ƙasa inda yake cewa a wuce gurin kawai. Daga nan kuma ya bada saƙon tallata sabuwar waƙarsa mai suna Dabo Dabo.
Suke mabauta musu komi ba suna mini kyauta saboda ya dubaranta daga wanda ya shiga kanta ya shiga ranta wallahi na yi manta ya maliki ne mai yin masa da wawa ne gida da waje kuma sarki ne kowa zage na banza ne wanda ya basa na wurga na wurga na wurga na soka. Eh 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 eh.
Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Adam A. Zango ya shiga cikin rashin jin daɗi sakamakon hana shi gudanar da wasan nishaɗantarwa da aka yi a jihar Kano. Wanda har lokacin Rahama Sadau tana haska fim ɗinta a jihar Kano na Mati a Zazzau, aka hana jarumin zuwa kallon fim ɗin duk da cewa ya fito ya taka rawa a cikin fim ɗin.
Duniya gidan hutu ne, karki damu a ranki.
A wancan lokaci an yi cece-kuce sosai akan wannan hukunci na hana Adam A. Zango zuwa kallon Mati a Zazzau, inda mutane da dama suke ganin akwai rashin adalci, ganin cewa akwai jarumai da basu yi rijistar ba, amma su hukumar bata hana su aiwatar da duk abin da suke so ba. To yanzu dai alhamdulillah, domin kuwa duk waccan magana ta zama tarihi, yanzu Adam A. Zango yana da cikakkiyar dama da zai watiya ya gabatar da shagulgula yanda yake so a duk kuma inda yake so, tunda dai yanzu ya yi rijista.
Kiwo aka baka daga gun Allah mai baiwa.
Kuma da dukkan alamu nan ba da daɗewa ba, Adam A. Zango zai iya gabatar da gagarumin wasa a jihar Kano, inda zai gana da masoyansa, ganin cewa an ɗauki tsawon lokaci ba a haɗu da juna ba.
Da Allah before wannan ku tafa Adam A. Zango the Prince. Tafa Adam A. Zango the Prince. I remain loyal, my boss. Hey! It's G Fresh, you know what I mean? Ku ce kana wani dabo. Kana wani dabo.
Let's go. Okay.
Kake ji ga remedy. What's on the OND? Melody, melody. Mana kiɗan nan da energy. Shiro kake ji ga remedy. They call me Zango. Romancing the beat like Gango. Alcoholic kamar agogo. Blues na zuba yake like famfo. Ku shirya maza maza. Ku taka mata maza. Ya know it.